Gaba ta biyu da za mu tsallaka, kamar yadda ka kasa mana su gida huɗu.
To ita ta biyu ita ce ar-risala, saƙon. Wannan saƙo na Annabi alaihi salatu wassalamu yana da bambanci da alfarma akan sauran shari'o'i gaba ɗaya da sauran dukkan saƙo da aka aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Ita darajar wannan saƙon shine ya dace da umu, ta game komai. Amma sauran Annabi alaihi salatu wassalamu su nasu a iya al'ummarsu kawai saƙon yake tsayawa, iya al'ummarsu. Sannan kuma saƙon wato a iya zamaninsu yake tsayawa, da iya zamani da kuma iya muhalli. Amma ta Annabi alaihi salatu wassalamu ta zama rahmatan lil alamina, rahama ce ga talikai gabaki ɗaya. Saboda haka shi Annabi alaihi salatu wassalam yana gaya mana cewa dukkanin annabawa alaihi salatu wassalamu an aiko su ne zuwa al'ummarsu kaɗai kuma zuwa wannan lokacin. Amma shi an aiko shi ne ilan nasu kafa, zuwa mutane gabaki ɗaya. Sannan aya ta Ƙur'ani tana faɗa, ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Aiko ka ne ga kafatanin mutane mai gargaɗi ko mai yin albishir. Saboda haka ƙaru wallahi sai Allah ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Saboda haka wannan shine darajar da wannan saƙon na Annabi alaihi salam yake da shi, cewa ya dace da yawan saƙon da gamewarsa ya haɗa ko'ina, sannan kuma dawwamamme ne, babu ranar da zai gushe. Saboda haka in muna so mu ga wannan risala yadda take, to sai mun kalli Alƙur'ani, shine almasdar al-awwal, sai tushe na farko na addinin Musulunci na wannan risala ta Annabi alaihi salamu.